Watan tonon asiri, za ka rantse da Allah ba ka taɓa cin wata domin ka sa ta a fim ko waƙa ba? Batun lalata da mata a Kannywood. Kamar yadda masu nutsuwa daga cikin masana'antar Kannywood waɗanda fushi bai sa sun hau dokin zuciya sun yi ta faɗar maganganu da tona wa junansu asiri na masana'antar ba, suke faɗa cewa wannan maganganu ba su da amfani, a yi haƙuri shi ya fi. Da an yi haƙuri da ba ta kai ga zaƙulo wasu maganganu da suka dinga biyo baya ba, wanda wasu akan yi su ne don mai da martani da ɓata wanda ya fara taɓa su, wasu kuma na iya zama gaskiya. Jiya kun ji yadda 'yan masana'antar suka dinga yi wa Sarkin Waƙa saukale da shi da ɗan uwansa a kan batun riƙe haƙƙin jama'a, amma sai dai wannan ba shi ne kaɗai batun da ya ɓata ran 'yan masana'antar ba, har da batun ana lalata da mata kafin a sa su a cikin fim ko waƙa. Hakan ma ya fusata 'yan masana'antar matuƙa, domin magana ce da aka daɗe ana zargin masana'antar da shi, sai ga shi ɗan cikinta wanda za mu iya kiransa da ɗan gado a masana'antar, domin 'ya'yansa biyu ne masu shirya da ba da umarni a masana'antar, ka ga ya san wani abu tun kafin ya shigo. Ya fito ya yi batu a bainar jama'a, wanda hakan shi ya tabbatar da wancan tsohon zargi wanda sun sha musantawa, sai dai ko masu musantawar kan musanta ne a kan karan kansu ko abin da suka sani, ba mai iya rantsuwa cewa masana'antar ba ta yin haka, domin in ba ka yi kana da tabbacin wani na yi. Mu koma baya, wata baƙar shekara da wani bala'i da ya faɗa wa masana'antar Kannywood, inda har gwamnatin Kano ta dakatar da sana'ar, wanda ƙarfin sana'ar dama ya fi yawa a garin Kano, domin masana'antar ma a nan take da kuma yawanci 'yan fim ɗin da suke a jihar. Amma saboda wannan ibtila'i da ya faɗa wannan masana'antar, aka dakatar da yin shirin fim a garin Kano. Jarumai mata na wannan lokaci, duk da babu kafafen sada zumunta, sun dinga shiga gidajen rediyo suna tona asirin masana'antar, wanda dattijai da dai suka tsame irin su Usaini Sule Ƙoƙi da sauransu suka dinga kuɗin goro da cewa su kaɗai suke gani da mutunci, saboda haushin an lissafa sunansu a matsayin waɗanda za a kora don gyara ɓarnar da ke faruwa a masana'antar. To ga shi an kuma a wannan shekarar. Wannan ɗabi'a ce ta 'yan fim, in suna cikin fushi akwai tonon silili. Da wannan za mu fahimci tabbas akwai ƙazanta a masana'antar, sai dai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, saboda ƙazantar da aka yi a wancan shekaru ya dame wadda ake yi a yanzu, ko da a salon ɗaukar fim ɗin nasu. Sa kaya da raye-rayen da suke na yanzu bai kai wancan ba. Wata hukuma ta tace ta tabbatar da abin da ake a wancan lokacin ba a yin shi yanzu. Wannan tonon silili da Sarkin Waƙa ya yi ya sa wasu mata daga masana'antar sun fito sun ƙaryata batun da kuma ware kansu, ko da ana yi ban da su. Sai dai Fati Slow da Tiwa Shaba sun wurga wa Sarkin Waƙar tambayar in zai iya rantsewa shi bai taɓa amfani da wata domin ya sa ta a waƙa ko a fim ba. Tun da kuka ji sun yi wannan magana, suna da wata hujja a kan shi, ko kuma sun yi ne domin su ɓata mai rai ko kuma su ɓata mai su.
TY Shaban, duk da ya ɓata fuskarsa da kyamara, ya wallafa bidiyon a shafinsa, inda a cikin bidiyon ya nemi Sarkin Waƙa ya yi rantsuwa